Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wayan ga kuma su kuma nerori ne, wani mai kuɗi babban ma'aikaci nan cikin Nijeriya an kace da ya rasu, to cikin dai miliyan dubu dai kaɗan ne abbabu. To ɗiyan dai suna cikin talauci da mina ne dai, to gidan da ya bar musu gado yanzu sai sun kace to su sai da gidan nan, sun sai da gidan wajen kusan miliyan 100 da wani abu. To yanzu wanda ya sai gidan nan yana cikin gyare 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 gyaren nan, sai ga wani rami. Yanzu ramin nan ya ce a buɗe, ko da an ka buɗe sai an ka ga wa'in ga kuɗaɗen nan cikin ramin nan. Kadiba dai wanda ya bar ya tuboye kuɗaɗe dai, yallai ne ma ba su sani ba, har dai yunwa dai abin ga talauci ya neman ya ji sun ka sai da gidan da suke ciki, sun ka ƙara gaba. Wanda ya sai su ne shine ga wa'in ga kuɗaɗen ya hiddo su, ya koma ya kira iyallan dai. Amma duk da haka nan kuɗaɗen sauran duk sun ɓaci, kuɗaɗen sun taɓu. Su ne wa'in ga kuɗaɗen da an ka turo muna da ɗazu ɗazu dai an ka turo muna su. Madalla, Ubangiji dai Allah dai ya kyauta mana, Allah dai ƙara kiyaye mu dai. Wanda wanga wasiwa haƙina yan mutane ya nan cikin bala'in talauci da mina ne, mutum ka ɗauki abin da kai kanka baka iya cin su. Ubangiji Allah da ya sauke.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.